Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku cewa gwamnatin tarayya ta daina biyan malaman jami'a albashi. Nnamdi Kanu ya kalubalanci shari'ar sirri da ake yi masa. Har yau za ku cewa ɗan sanda ya harbe mutum biyu bayan ya yi mankas da giya. Idan muka tsallaka ƙetare kuma, Rasha ta yi iƙirarin kashe sojojin Ukraine guda 500. Da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni inda za ku cewa Real Madrid ta amince za ta ɗauki Antonio Rudiger daga Chelsea. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Hadiza Ahmad Hassan. Rahotanni na cewa gwamnatin tarayya ta fara aiwatar da tsarin nan na babu aiki babu albashi kan malaman jami'o'in da ke yajin aiki. Idan ba a manta ba, ƙungiyar malaman jami'a a Najeriya wato ASUU ta tsunduma yajin aikin mako 4 a ranar 14 ga watan Fabrairu, wanda ta sabunta bayan ya ƙare. Jaridun cikin gida sun ce shugaban ƙungiyar National Association of Academic Technologies na ƙungiyar ta malaman jami'a wato Comrade Ibeji Koma ya tabbatar da cewa ba a biya mambobin ƙungiyar albashinsu na watan Maris ba. Sai dai Mr. Nokoma ya ce wannan matakin na gwamnati ba zai hana su neman hakkinsu ba. Jagoran ƙungiyar 'yan aware ta IPOB a kudu maso gabashin Najeriya ya shigar da kara a wata kotun tarayya, yana neman ta soke wani umarni da ɓangaren shari'a ya fitar a farkon wannan watan da ke cewa za a daina sauraron dukkan shari'o'i na ta'addanci a bainar jama'a. Nnamdi Kanu ya sanar da kotun ta hanyar lauyoyinsa cewa umarnin ya taka tsarin mulki da wasu dokokin ƙasar, kuma ya kamata ta soke shi. A ranar 8 ga watan nan ne mai shari'a John Terhemba Tsoho ya bayar da umarnin daina sauraron shari'o'in ta'addanci da a bainar jama'a domin kiyaye tsaron dukkan waɗanda ke da alaƙa da shari'ar. Alƙalin ya hana 'yan jarida halartar zaman kotunan da ke sauraron irin waɗannan shari'o'in. Baya ga alƙalin da zai saurari shari'ar, mutanen da aka amince su shiga ɗakin shari'ar sun haɗa da wasu zaɓaɓɓun ma'aikatan kotu da kuma jami'an tsaro. Mr. Kanu ya musanta aikata wani laifin. To wani ɗan sanda ya harbe wasu mutum biyu bayan da ya yi mankas da giya a wajen wani casu da aka shirya a wata mashaya da ke rukunin gidaje na Gawan a Ibada da na jihar Lagos. Lamarin ya faru a daren ranar Lahadi, wanda ya kawo ƙarshen bikin murnar zagayowar haihuwar da aka shirya. Yayin da waɗanda suka halarci taron suka tsere saboda fargabar kada su shiga hannun hukuma. Rahotannin sun bayyana cewa bayan ɗan sandan ya bugu da giya ne, daga bisani ya buɗe wuta kan mahalarta taron. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Lagos Benjamin Hundeyin ya ce rundunar ta baza komarta don cafke ɗan sandan da ya yi wannan aika-aika. To dattawan jam'iyyar PDP na Arewa sun yi taron gaggawa a Abuja, inda suka nuna rashin amincewa da duk wani taro da ke nuna fitar da ɗan takara ɗaya daga arewaci gabanin fidda gwani. Taron da ya haɗa tsoffin gwamnonin jam'iyyar PDP ya gudana ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido da kuma tsohon minista Adamu Maina Waziri. Matsayar dattawan na PDP na nuna duk wani taro na takaita 'yan takara irin wanda aka buƙaci Janar Ibrahim Babangida ya jagoranta da barin wasu a gefe alhali suna da niyyar gwada farin jininsu ba daidai ba ne. Alhaji Sule Lamido ya ce ruɗanin ya shafi yadda shugaban ƙungiyar dattawan Arewa Farfesa Ango Abdullahi ya fitar da sanarwar bayan wani taro da ya nuna an zaɓi mutum biyu a 'yan takarar don wakiltar Arewa, wanda suka hada da gwamna Bala Muhammad na Bauchi da kuma tsohon shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki. Kazalika Sule Lamido ya ba da tabbacin duk wanda Allah ya baiwa nasara a zaɓen fidda gwani za su mara masa baya.
Za a gudanar da taron fidda gwani na jam'iyyar PDP a ranar 28 da kuma 29 na Mayun nan da za mu shiga. To, wata babbar kotun tarayya da ke da zama a birnin Abuja ta ce Majalisar Dattawan Najeriya na da hurumin bincikar shugaban kotun ɗa'ar ma'aikata Ɗanladi Umar kan zargin cin zarafin wani mai gadi a wata kasuwa da ke unguwar Wuse na birnin Abuja. Da yake yanke hukunci a ranar Talata, mai shari'a Inyang Ekwo ya ce shugaban kotun CCT ya kasa nuna kyawawan ɗabi'u na mu'amala da jama'a ta hanyar halayensa. La'akari da cewa hukumar ɗa'ar ma'aikata ta gini ne kan wata doka da majalisar dokoki ta ƙasa ta amince da ita, don haka tana hurumin bincikar halinsa. Daga bisani ne kotun ta yi watsi da buƙatar da Umar ya shigar da ke neman a dakatar da binciken da ake masa. Kwamitin Majalisar Dattawa da ke kula da yanayin ɗa'a da kuma ƙararrakin jama'a saboda rashin cancantar buƙatar. Idan ana iya tunawa, a ƙarshen watan Maris na shekarar 2021, fayafayen bidiyoyin da ke nuna yadda shugaban kotun ɗa'ar ma'aikatan Najeriya wato CCT Ɗanladi Umar yana cin zarafin wani mai gadi a kasuwar Banex suka mamaye kafafen sada zumunta. Lamarin da ya jawo suka da kiraye-kirayen a cire shi daga kan mukaminsa don bai dace da matsayin ba. Rahotanni daga ɓangarorin Ɗanladi Umar sun yi nuni da cewa mai gadin ya masa barazanar dukansa ne a yayin da yake ƙoƙarin faka motarsa a daidai gurin da ba a ajiye wata mota ba, shi yasa ya mayar da martani ga mai gadin. Ƙasa da mako guda kafin ƙaramar sallah, kamfanonin jiragen sama sun ninka kuɗin tikiti kamar yadda bincike ya bayyana. Aljihun masu shirin tafiya hutun sallah a jirgin sama zai koka, inda wasu za su biya abin da ya kai naira 122,000 ko su bi tituna da ke fama da rashin kyau da kuma 'yan bindiga. Matafiyan da wannan tsadar tafi shafa su ne masu zuwa arewacin Najeriya daga jihar Lagos zuwa Abuja da Kano da Katsina da Maiduguri da Yola da sauransu, inda kuɗin tafiya falle ɗaya yake kaiwa har naira 122,000. Duk da haka, tikitin jirgi zuwa kudanci bai wuce naira 50,000 ba, kamar daga Lagos zuwa Fatakwal da kuma Lagos zuwa Uyo. A watan Fabrairu ne dai aka ƙara kuɗin tikitin jirgin fallen ɗaya zuwa 50,000, wanda kamfanonin jirgi suka ɗora laifin kan tsadar man jirgi, lamarin da ya fusata 'yan Najeriya. Daga baya gwamnatin tarayya ta shiga cikin lamarin ta hannun hukumominta, ta buƙaci a soke ƙarin kuɗin man, duk da haka wasu kamfanonin ba su bi umarnin ba. Ƙarin zai shafi matafiya ne daga ranar Laraba 27 ga watan Afrilu zuwa ranar 2 ga watan Mayu, ranar da ake sa ran hutun ƙaramar sallah da gwamnati za ta bayar zai ƙare. To a ɓangaren labaran ƙetare kuma, a daren ranar Litinin ma'aikatar tsaron Rasha ta yi ikirarin kashe sojojin Ukraine guda 500 yayin wasu hare-hare ta sama da ta kai a wurare 87 a ƙasar Ukraine. Bataliyoyin soji biyu da ke Kharkiv na cikin wuraren da rahotannin suka ce sojin Rasha sun kai wa hari. Ma'aikatar ta wallafa wani bidiyo a shafinta na intanet da ke nuna wuraren da dakarun ta suka ƙwace daga hannun sojojin ƙasar Ukraine. Bidiyon ya kuma nuna tankokin yaƙi da wasu motoci. Bayanai sun nuna cewa sun samu makamai da wasu takardu da sauran kayayyaki na sojojin Ukraine a wuraren. To a ɓangaren labarin wasanni kuma, Real Madrid ta yadda za ta ɗauki mai tsaron bayan Chelsea Antonio Rudiger a ƙarshen kakan nan, in ji Golin Baliag. A ranar Lahadi, kocin Chelsea Thomas Tuchel ya sanar cewa Rudiger bai amince da kunshin kwantiragin da Chelsea ta yi masa ta yi ba. Rudiger, wanda a baya ya tattauna da Bayern Munich kan batun komawa can, ƙungiyar Stamford Bridge ta yi masa tayin fam 200,000 a kowane mako, amma bai amince ba. Ana sa ran ɗan wasan mai shekaru 29 zai saka hannu kan kwantiragin kaka huɗu a Real Madrid bayan an auna ƙoshin lafiyarsa a London. Rudiger, wanda ya koma Stamford Bridge da taka leda kan fam miliyan 29 daga Roma a shekarar 2017, ya kusan ciwa Chelsea karawa 200 da cin ƙwallo 12. Ya kuma lashe kofuna a ƙungiyar da suka hada da na Champions League da Europa da Club World Cup da kuma FA Cup. Da kuma duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran na yau.
Amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauran.
Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.